Ne daga bayanan imaman Ahlul Bait. Me yasa duk suka faɗi wannan? Saboda dukkan abin da zai kawo wani daga ƙarshen zamani a samu arnan Yahudu su kashe kuɗi mai tsada saboda su yi bluefin, su yaɗa shi a intanet, yara su dinga downloading, a dinga shiga ana lalacewa, ana fasadi. To an magance wa musulmi baya buƙatar wani, amma da sharaɗin malamai su fito da shi yadda zai samu, su fito da wannan ilimin. Ahal baiti suka ce menene? Allimun nasa mahasina kalamina, ku sanar da mutane kyawun maganganu. Law aliman nasu mahasina kalamina lattaba'una, da mutane sun san kyawun maganganun mu da sun bi mu. So in ba a gaya wa mutane ba, ya su sani? So a nan gurin dalilan da yasa muke kawo wake, mun kusa gamawa da hadisin, mu shiga tsakoran littafi. Ya zo a cikin kitab Firdausul Akhbar, juz'i na 1, shafi na 362. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ma'aiki yake cewa: idza khalata ar-rajulu ahla fala yanzu nuzuwa dik wal yalbis ala batniha hatta tusiba minhu mithla alladhi asaba minha. Manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa idza khalata ar-rajulu ahla, idan namiji ya cakudu da iyalinsa, ya gwamu da iyalansa, ya cakudu da ita, fala yanzu nuzuwa dik, kada ya wube tashi kamar yadda ɗan zakara ke tsalle ya tashi daga kan matarsa bayan ya biya bukatarsa. Wal yalbis ala batniha, ya saura ya kwanta a kan cikinta ko da ya biya bukatarsa, hatta tusiba minhu, har sai ta samu daga gare shi, mithla allazi asaba minha, irin abin da ya samu daga gare ta. Wannan shine ilimin jima'i daga harshen wa manzo sallallahu alaihi wasallam. So kenan fyaɗe da maza ke yi a ban mace da ciwon mara wanda yake kawo kiyayya, namiji ya zama hadafin shi biyan sha'awarsa kawai. Mata sun fi mu ƙarfin sha'awa na daɗewa kafin su kai marhalan da za su biya sha'awarsu, shi yasa suke buƙatar dogon wasa. In ba haka ba, kana kawowa buƙatar ka ta biya ka tashi, shikenan. A daidai wannan lokacin kai ko ba za ka iya biya mata sha'awa ba, ka cuce. Zai sa mata ciwon mara, zai yi tasiri a rayuwar jikinta gaba ɗaya, zai haifar mata da ɗana ta yadda da kayi maganar sha'awa sai ka in ta kalle ka kawai wasu sai sai tana tsaki. Iyaye su ta mamaki a ga abu kaɗan tana kushe mijinta, ce kai wance akwai ki da mutunci, kalli gwalagwalan da kika sa kawai. Ko abu kaɗan ya ce eh, a nan ka iya ba ka zama namiji sai in za ka hana anguwa ba za ki je wai ce wannan tunan da kai kake a namiji. Bai kamata a samu ɗan shi'a ya zama haka ba gaskiya. A samu ɗan shi'a a cewa in matar shi Allah ya kyauta suka rabu ta aure wani ta dinga jin cewa yanzu ta aure, haka ya kamata? Kana da imaman ka duk sun gaya maka wayannan hadisan? A kamata ya yi a ce ta kasa rabuwa da kai, ai ta mamaki a ce baya da komai, amma ta fi wacce ke sanya ɗanyen goyi jin daɗi da kwanciyar hankali, a ganta luku-luku kuma tunta suna sheƙi in ta je gida. Wannan kuma ba ta da wannan saboda me? Saboda kyakkyawan zama. So a nan gurin mun ga yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar. A hadisi na kusa da ƙarshe yana nan a cikin Majma'u Zawa'id, mujalladi na 4, shafi na 295, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa: idza jama ahadukum ahla falyusaddiqaha, fa idza qada hajatahu qabla an taqdi hajataha fala ya'jal laha hatta taqdi hajataha. Ma'aiki yake cewa idza jama ahadukum ahla, idan ɗayan ku ya sadu da iyalansa, falyusaddiqaha, ya gaskata ta, ya mata sadaka, fa idza qada hajatahu, idan ya biya bukatarsa, qabla an taqdi hajataha, kafin ita ta biya nata buƙatar, fala yu'ajjilaha, kada ya mata gaggawa, hatta taqdi hajataha, har sai ta biya ita ma nata buƙatar, har sai ta biya mai nata buƙatar. So wannan na nuna maka mahimmancin lallai mace, saboda wallahi dai daga cikin abin da ke kashe aure wannan na ciki, ɗaya daga cikin abin da ke sa rashin biyayyen mata wannan na ciki. Kuma ina son tabbatar muku kashi kusan 90 daga cikin mata, musamman na da, kusan haka suke rayuwa. Mace za ta haifi 'ya'ya biyu, uku, huɗu, biyar, ba ta san Abin da ake ce mishi mai ra'ashatul jins ba, kaiwa kololuwan biyan sha'awa buƙata ba, awa ba ta san wannan. Shi da mijinta ya gama biyan sha'awarsa ya tashi. So kuma mace ko bacci take yi aka zuba mata mani, zai iya zuwa ya shiga cikin mahaifarta ya zama ɗa. Kada kai zamanin wai dan kaga mace tana haihuwa alamun wai tana gamsuwa a saduwa ne, wallahi ba dole ba ne ya zama hakan. Ilimi ya tabbatar da haka, bincike duka, dukkan malamai sun tabbatar da wannan. Saboda haka wannan yana ɗaya daga ciki. Shi yasa za ga musulunci yana ƙarfafa wannan. Kai yana da hatsari ma mutum ya je ya sadu da matar shi ya tashi bai tare da ta gamsu sosai ba. Yana kawo fitina, yana iya sa mace ta zama mazinaciya. Shi ne hadisin da za mu faɗa na ƙarshe a cikin jerin waɗannan hadisan. Wannan ko za ka same shi a cikin littafin Man La Yahduruhul Faqih, mujalladi na 3, shafi na 559. قال الإمام الصادق عليه السلام، الإمام الصادق yake cewa inna ahadakum la ya'ti ahla فتخرج من تحته فلو أصابت زنجيا لتشبثت به، فإذا أتى أحدكم أهله فليكن بينهما مداعبة فإنه أطيب للأمر. Hatsari mutum ya mai da matar shi karuwa. Mafi yawan masu kuɗin nan za a gansu sun tara mata yara ƙanana, ya san ba zai iya gamsar da su ba, ya ba su suna ta zina da leburorin gida. Ai ta haihuwar yara suna shirin su kashe shi. Ka ji irin abin da ke faruwa, a ce uba ya kashe uwa, da ƙarya ake, ba ɗansa ba ne. Ba yadda za a yi ɗan kaɗan halal ya kashe ka, mustahili ne irin wayannan da khil din. To dan bai ka aura yarinya tana da saurayinta, tana nan shekara da shekaru za ta aure shi, saboda bai da shi rana ɗaya ka ganta wai ita fara. Haka suke yi. Ya je ya kashe goma ta arziki ya jawo ta, shi shekarunsu sun tafi, sannan baya da lokacin ta gaba ɗaya, kwakwalwar shi na kan business, baya da ba zai iya gamsar da ita ba. Kullum ya je ya tashi ya barta da sha'awa. A ƙarshe in babu Allah a cikin lamarin komai na iya faruwa. So dan kaucewa irin wannan, Imam Sadi yake cewa inna ahadakum, lallai ɗayan ku, la ya'ti ahla, yana iya zuwa ya samu iyalansa ya sadu da ita, fa takhruj min tahtihi, ta fita daga ƙarƙashinsa, saboda bai gamsar da ita ya biya mata sha'awa. Falau asabat zinjiyan, da ta samu zinj. Zinj su ne baƙaƙen bayin da suke zuwa daga Zanzibar, mutanen da suke zuwa daga abin nan menene gabashin Afirka, wajen ina ne ake cewa wajen nan, ina wasu sun san inda Mala Yakubu ya tafi, Yakubu Audu ne, eh ba Ethiopia ba, Tanzania, daga Tanzania, mutanen bayan Tanzania ne wayanda an san su da irin aiki manya-manyan bayan nan ga muni da sauransu a lokacin. Cewa to ɗayan ku zai iya zuwa yana tashi ya ban matar shi ta fito idan ta ainihin ba ta san inda take ba. Falau asabat zinjiyyar, da ta samu wannan mutumin yan Tanzania, yan Zanzibar, la tashabbasa bi, za ta kama shi da ƙarfi ne ta sa ya biya ta mata sha'awa, saboda ba ta cikin hayyacinta. Saboda haka Imam yake cewa to solution a nan gurin shine me ya za ku magance matsalar ku? Fa iza ata ahadukum ahla, idan ɗayan ku ya zo wa iyalansa, falyakun bainahuma muda'aba, ya zama a tsakaninsu akwai wasa. Fa innahu atyabu lil amr, lalle yin wasan nan shi yafi daɗi wa lamarin. Ka gabatar da wasa kenan, gabatar da wasa da muka ji wannan littafin da ke hannuna, Mawsu'atu, gashi nan, Mawsu'atu Tuhafir Arus, a Beirut na saye shi lafiya. Wannan littafi din da kaina na je na saya, ba da sako ba, wanda Dr. Muhammad Nasiri shi ne rubuta shi. Bahis ne, gagan shi bahis ne, masani kuma mai bincike, PhD doctor ne akan me? Fi ulumul biologiyya, a ilimin jikin ɗan adam, biology doctor ne. Ya san ainihin ɗan adam, masani ne a wannan, kuma malami ne, ya san wani abu na addini. Saboda haka wannan hadisan sai ya samu ya fitar da shi gaba ɗayan littafin nan ya ƙunshi wannan ne. A ƙarshen littafin hadda abubuwan abinci, irin nau'in abinci daban-daban. Wani lokaci na samu dama za mu karantar da nau'o'in abincin da ke ƙara sha'awa, yake barin mutum da lafiyar shi har ya tsufa da ƙarfin sha'awarsa. Abinci, tsarin abinci da zai baka da lafiya, duk ya kawo a littafin.
Amma yanzu wannan practical wani ɓangare na aikin mun karanta wasu daga cikin darussan kamar yadda na gaya muku a awa 3 da suka gabata, wanda wannan zai zama kashi na biyu ne akan ilimin jima'i din. Za mu haɗa su, bidiyon wancan zai fito, wannan ma zai fito insha Allah a DVD. Kaifa tuhayyi wa tusiru al-mar'a fi marhalati ma qabla al-jima'. Ya kasa cewa saduwa kala biyu, akwai saduwa wasan da akan yi shi kafin jima'i, akwai wasan da akan yi bayan jima'i. Yake cewa to ya kamata a ainihin ta da sha'awar mace kafin jima'i? Yace da farko dai yana da kyan gaske kafin gabatar da wannan saduwa din, kada mutum ya yi wa matar shi ba zata. Yana da kyau kada mutum ya yi wa matar shi mai ba zata a lokacin saduwa, ya dan tanaje ta, ta san cewa zai sadu da ita, ta gane alaman cewa akwai yiwuwar za a sadu, ba laifi ba ne. Shi yasa yake cewa fil bidaya yustasanu an yuballigh az-zawj zawjatahu bi annahu yanwi muqarabataha jinsiyan. Ba laifi ba ne mutum ya gaya wa matarsa cewa yana son ya sadu da ita. Bahaushe zai iya? Ai ba sa ma magana, sai dai ya samu ya bige ta kawai ya mata daɗe, ai haƙƙinsa ne, ba kawansa ba ce, babu alaƙa ta wannan tsakaninsu samsam. Sai ka ga mutum ya tsufa kuma yana yi da sa'ad jikan shi tana wasa da shi, kuma a haramu. Ga abu na halal da Allah ta'ala ya bashi dama yaki. Qabla fatratil jima' bi fatratin kafiya, kafin lokacin jima'i da yanayin da ka yi yukhbira bi bidayatil masa, kamar ya bata labari a ainihin farkon yammaci, aw qabla al-jima' bi sa'atin in amkan, ko kafin saduwa da awoyi in lokaci in ya yiwu, mimma yaj'alu az-zawja tatahayya nafsiyan li liqa'il jinsi, wanda zai sanya matar ta tanaji kanta cewa yau fa akwai saduwa, ta shirya kanta. Wata sai kaga ta ma dan je ta sa lalle, dan lalle yana ƙara sha'awar mata, ta dan yi ƙunshi saboda ta tanaji kanta, ta dan yi aski, ta yi wasu abubuwa da za ta tanaji kanta. Fatakunu ala mustawa jayyid min al-istidad an-nafsi, sai zamar ta tanaji kanta, ta yi ta sha'awarsa, ta yi ta surar ta kyautata masa, saboda mace tana buƙatar ta zama tana cikin sha'awar ka ne kafin ka sadu da ita. Wasu mazan sai sun ɓata wa mace rai a ranar da yake son bai sadu da ita, kilan da safe ya wulaƙanta kan kuɗin magi, amma yana nufin wai in ya dawo zai sadu da ita. Ha kakka yadda da haka, sai ka tanaji matarka nafsiyyar kafin maganar saduwa. Wayannan dai yayi maganar su, wasu shashi na wayannan ma mun yi isharar shi a darasin da ya gabata, ba zan yi ba. Wa yumkin lizawj ta'yat al-mazaj al-jinsi lizawja ba'da bi'iddati umur. Yace namiji zai iya tanadar matarsa ya zama ta shirya, a shirye take a sadu da ita ta hanyar abubuwa da dama. Na hanya na farko, ya ba ta labarin cewa yana sha'awarta, yana sha'awar sa sadu kafin lokaci kamar yadda muka kawo. Na biyu, alkalamun raƙi, yin magana mai daɗi, kalmar soyayya. Wani rabon shi da ya gaya wa matar shi kalmar soyayya tun da Allah ya kawo ta ta shiga kurkukun gidan shi. Da can kogoni ne ma, in yana fira sai an ɗan aiko yarinya cewa za fa a kulle gidan. Amma yanzu ba da lokacin firar, in ko za a yi cikin ɓacin rai da matsakin maganganu. Yanzu da fira yake halas tsakanin shi da matarsa. In za a yi da kaushi, babu magana na barkwanci, ba wasa da dariya, babu wani. Farrajulu yastasaru bin nazar bainahum ma tustasaru al-mar'a bil kalam. Yace namiji shi sha'awar shi tana cazuwa da ya kalli wasu abubuwa na gaban mace, na jikin mace, wanda yake iya tada sha'awar sai ya ji sha'awa. To ita mace ba haka take. Dan ta ga gyaran hular ka ba za ka burge ta ba. Kai ko da ta ga gaban ka ma ba dole ba ne ba ta sha'awa. Abin da ke sa mace jin sha'awa shine mai kalmomin soyayya, kalmomi masu daɗi. Waɗannan kalmomin da namiji zai gaya wa mace ba ƙaramin tasiri suke a zuciyarta, kuma su ne yanzu mu a rayuwarmu ba ma yi, ba shi al'adunmu. Saboda haka mu kuma rayuwar aurenmu ta al'ada ce, ba ta musulunci ba ce, ta fi kama da al'ada. To kun ji manzo Allah yake cewa kada mutum ya sadu da matar shi har sai ya aika dan sako ko? Suka ce me dan sako? Sai alqiblatu wal kalam, Sun manta da magana. Manzo Allah ya faɗa, gashi a ilimi sun tabbatar da wannan. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata a lura da shi. Shi yasa da yake cewa wa huna u'akkid ala ahammiyati qawlir rajuli li zawjatihi uhibbuki. Anan ina ƙarfafa mahimmancin namiji ya dinga gaya wa matarsa cewa wallahi ina son ki, ke dai ba kya tsufa, kai Allah ya miki kyakkyawa halitta. Yanzu wani in ya ganki sai tsammanin ba ki fi 15 ba. Kullum ta sai ta ƙara yanga malam ta ji cewa ka alhamdulillah, shi ya yanzu ni ce dai wannan kyakkyawar a wajen miji. Saboda kullum tana da mugun zato, tana tsammani yanzu ta tsufa, ka fara kallon yan mata, musamman a wannan zamanin da ake cewa maza sun yi karanci, mata suka fi yawa. So a irin wannan gaya wa jaddada soyayya tsakanin miji da mata yana da kyau. Qabla kulli liqa'in jins, ya ce duk lokacin kafin ku sadu da matarka, kai ƙoƙari ka jaddada wannan soyayya din. Mahama dalat alaka bainahum, duk yadda suka daɗe tare, ko sun shekara 60 50 tare, ba laifi ba ne ka dinga maimaita mata kalman "I love you." Shi yasa manzo Allah yake cewa qaulur rajuli li zawjati inni uhibbuki la yakhruju min qalbiha abadan. Miji ya ce wa matarsa "I love you", ina son ki, wannan kalma din ba ta fita daga zuciyarta har abada. Amma mu maza ba ma faɗa. Fa hiya kalimatun wahida, malama ya ce kalma ce guda ɗaya, la tukallifu rajulu shay'un, ba wani abu da za ta kallafa maka, ba wata asara na kuɗi. Dan ka ce "I love you", ka asara wani kuɗi ka ne ko ka sha wahala? Ba wahala a wannan kalma ɗin, ba abin da take kallafa maka. Walakin laha waq'un jabbarun ala qalbil mar'a, sai dai tana da tasiri mai ƙarfin gaske, mai girma a zuciyar matarka. So lokacin da matarka ta samu wannan, ka canza matarka, to ka san amfaninsa shine za ta yi maka tarbiyyar 'ya'ya masu kyakkyawan hali, masu akhlaq, masu kyakkyawan fata wa al'umma. Lokacin da take cikin kwanciyar hankali da jin daɗi da jin cewa mijinta masoyinta ne, to za ta so duniya, ba za ta zama tana da hasada ba, za ta zama tana da ƙyashi ba, ba za ta zama maƙetaciya ba. So lokacin da ba ta da irin wannan miyagun halin, wani irin da za ta tarbiyyantar maka da shi? Baya da shi. In ka ga yaro maƙetaci mugu, a gida ne ya samu wannan. So lokacin da mutum a irin wa'annan kalmomin da yake gidan da ya cika makil da soyayya ana sama wa yaran kyakkyawa, za ga yaron gidan bai iya mugunta ba samson, bai iya kyashi ba, bai iya hasara, yana son alheri wa kowa. To irin wannan kuma shine mai amfani a al'umma. Amma lokacin da ɗaya ya taso da mugun mugunta na mace, jiya nake jiya aji suke kawo irin wa'annan miyagun matan, cewa a wata unguwa a nan cikin birni, ba zan faɗi sunan unguwar ba, aka je ɗan fashi ya je sata, mata uku ne mutum yake da shi, ya sata a gidan, ya sace gwalagwalai, suka yi sata su kamar biyu uku, suka je suka sace gwalagwalan matan biyu. Sai suka zo za su wuce, akwai amarya, ita gwalagwalanta, sai saboda wannan mummunan halin suka ce wa 'yan fashin nan, amaryar ku tana da gwalagwalan da suka fi namu. Suka shiga ciki suka kwashe ita ma na amaryar. Malam, ka lura da muguwar mace inda take. Mijin da safe da yake mai hali ne, sai je so amaryar nata, ya ce su kuma ba zai saya ba. La'alla da wani namijin ne sai yake da haka. Kamar yadda wata take gaya mun cewa a bus an dawo daga tafiyar Lagos, shi ma irin wannan ya faru. Haka kawai yan fashi suka zo suka tara kowace mace. To wajen ɗaya daga cikin matan tana da ɗan cikin jinjiri, da ta ga ana za a kwakwashe gwalagwalai kafin a zo kanta, sai ta ciccire gwal ɗinta, sai ta sa a cikin famfas ɗin ɗan ta ɓoye. Da aka zo aka ƙwace na matar da ke kusa da ita, saboda ƙyashi sai ta ce wannan ma fa tana da gwal. Suka caje ta, basu gani ina gwal ɗin, ta ce ta sa a cikin famfas ɗin ɗan. Da suka cire suka gani, suka ɗauki ɗan suka buga da ƙasa ya dagargaje. Kowa ya ta tsine wa matar. Direban ya shiru, aka ƙyale. Sai da aka tafi, ana zuwa garin Jaba daidai ruwa, sai ya tsaya kawai ya ce wa mutanen, wannan matar ku cillata. Kuma tafiyar dare ne cikin ruwan da aka cillo ta, kawai suka tafi abinsu. So ka lura da muguwar mata, wannan muguwar matar daga ina ta samu wannan ketar? Daga wannan rayuwar ne. So jins Da kuka gani, wannan soyayya, wannan maintaining alaƙa na soyayya tsakanin miji da mata ba kawai yana da tasiri ba ne na kai za ka ji daɗin rayuwa da mata, saboda mace na iya mai da mutum a cikin aljanna ko da baya da kokobo. Rahama ne, Allah ta'ala ya mayar da su sila na samar da rahama da jin ƙai, amma ba za ta iya wannan ba dukkan wa'annan. Kai mace Allah ba ta dabarbaru. Duk wa'annan abubuwan da muke karantawa muna ɗan nuna musu hanya ne, za a ga mace yadda za ta fito da shi. Da mace ce za ta karantar da mata wannan ilimin sai ta fi ni iyawa, saboda su Allah ya ba su abubuwa sun sani wanda a natural ɗabi'ar su ne. So da an musu matashiya sai ya zama namijin kuma ya taimaka musu, to wallahi za ka yi mamakin rayuwarka a gida. Lokacin da ka samar da wannan, to gidanka za ka samu mutanen kirki, kuma irin wannan gidan ne Allah ta'ala ke kawo arziki a cikinsa. Shi yasa ni ƙoƙari gidan mu ya cika makil da soyayya, saboda da shi ne za a samar da wannan rahama din. Yake cewa wannan kalma din sai dai namiji baya yi. Fal mar'atu ta'shuqu sima hadhihi al-kalimati as-sihiriyya, mace tana so, tana da shauƙin ta ji wannan kalmar mai ainihin sihir ce ta, sihiri ne na mallake zuciyar mace. Ta fahimci ko da yaushe kana son ta, ka nuna mata son. Mace na son namiji ya nuna son kuma ya faɗa, ba kawai wai ta san na son ta, irin abubuwan da nake mata da ban son ta zan zauna da ita ne. Haba wawa, manzon Allah, ka bi manzon Allah ne. Manzon Allah ke cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafificin ku shine wanda ya fi ku a iyalansa, kuma ni na fi ku a iyalina. Manzon Allah ya fi mu. Saboda haka duk abin da ya faɗa yana aikata ko baya yi, hatta ga matan da suke cutar da shi. So dan me mu ba za mu yi haka ba? Matan mu ibada ne. Muna son mu sama wa yara su zama sun samu environment din da za su rayu cikin soyayya da shauki. Shi yasa yake cewa mace na son ta ji wannan kalma din, walakin haya'ur rijal, sai dai kunyan mazaje, wa jahalihim aidan, da jahilcin mazaje kuma, ya qifani aikan amama qawli zalik, sai ga yana hana faɗin wannan jahilci da kai magana ne zai rabu da shi kawai. Mun sha faɗa, na ji gaya muku cewa wasu matan in an musu wannan darasi sai su zo su ce, mallam ka faɗa mun je mun ɗabbaka, na zo na ce matan mijina I love you, ce hmm. Ina ce I love you, ce to sai mun to tun kusu ne shi, wai ita za ta ɗabbaka sai ya gwale ta, saboda da cewa shi a tsammanin shi matar da ke wajen gida ne kamata ta ce mishi I love you, ba ta gida ba. Shi baya faɗa, ita ta faɗa ya yaki. A lallai maimaita wannan kalma ɗin ta soyayya yana da kyau. Abu na uku, allams wa taqbil wal kalam. Cikin abin da yake caza mace, kawo mata sha'awa, allams, shafa jikin mace, za mu faɗe shi, wa taqbil, sumba, wal kalam, da maganganu. Min akbarul akhta'i shai'a, yana daga mafi girman kurakuran da suka yadu aka saba yi ana maimaita su bainar rijali, tsakanin mazaje, hiya annahum indama yalmisuna zawjatihim, zaka ga mazaje lokacin da suke shafa matansu, fa innahum yatasarra'un, lokacin saduwa sai ka suna sauri, yadda ya saba a ofis kazar kazar, to a nan gurin ba wai sauri yake gama ya tafi. To me yasa in baka da lokacin matarka ka bari? Saduwa ana ba shi muhimmancin lokaci ne na musamman, haƙƙinta ne. Da kai saduwa 10, 30.
على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Da a yi saduwa ɗaya, biyu, uku, hudu, har 10 kofe ba tare da ya haifar da ɗa mai ido, wallahi wanda ka ayi da haihuwa yuyu gwamma mai ɗaya ɗaya kwakwara. Wannan ɗayan kwakwara shine zai ba ku lafiya, shi zai ƙara soyayya, shi zai magance muku wani abu. Mata ba yawan saduwa ba ne yake burge su, kamar yadda kai namijin ma yawan saduwan shi ma ba shi ba ne. In muna maganar ilimin jima'i ba muna cewa a yawaita saduwa shine magance matsala, a'a, saduwa mai ƙwari mai amfani, ya zama na an tanaji kansa, ya zama lokacin da za a sadu, za a sadu saduwar da za ta haifar da ɗa mai ido, wanda za ta ƙara shauki, wanda a wannan satin da aka yi wannan saduwa din zai zama gaba ɗaya gidan za a ga canji, za a ga bushasha, zai maka maganin hawan jini malam.
Ɗaya daga cikin abin da na manta mu faɗa ba, yana maganin hawan jini, banda ciwon zuciya. Yanzu kalli yadda ake fama da hawan jini, a gaba ka da kwandala amma kullum cikin raha kake. A ga wani ga kuɗin ga komai, amma kullum cikin takuri. Kai ko cikin bushasha, cikin jin daɗi da wannan ɗan halin da Allah ta'ala ya rufa mu asiri. Sannan akwai ƙarin rufin asiri. Sai yake cewa to wannan abu yana ɗaya daga cikin abin da ke taimakawa su maza suna gaggawa. Wastisharul manatikil jinsiyya, ko su gaggauta wajen neman ɓangarori. A nan gurin za mu wuce shi da sauri saboda mun yi bayanin shi mufassal a darasin da ya gabata, cewa matakai ne a jikin mace. Akwai ɓangarori da in an taba su a jikin mace ya fi kawo sha'awa da sauri, wato tasirin sha'awar gurin ya fi ƙarfi.